Kuma ga saƙo, sai ya ce mai a cikin Alƙur'ani.
وإذ جعلنا البيت مثابة واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Allah sarki.
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Sujud. Wannan shine maganan da ya daidai da ra'ayin Saidina Umar, shi ya kawo wannan shawara ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wattakizu ko min maqami Ibrahim musalla. Idan kuka je dawafi, kuka je aka kewaya ɗaya, aka kewaya biyu, tunda za mu je hajji zan yi bayani yadda ake yin dawafi. In kuka kewayawa uku, amma idan ka fara ka kalli blue green ɗin wuta daga gefen dama, Kaba yana gefen ka na hagu, to in ka kalli setting green ɗin wutan nan, sai ka nuna ɗakin Ka'aban, ko ka yi pointing da hannu, ko ka nuna da hannu, ko ka taɓa da hannu. Idan ka nuna, saboda haka sai ka yi kabbara, Allahu Akbar. In ka yi kabbara ka sumbaci wannan ɗakin Ka'aba, to daga nan in kana kusa ka sumbata, in baka kusa ka yi nuna da hannu ka taɓa. In ka taɓa kawai shikenan, wato ka yi pointing haka, sai ka sumbaci hannu ka kabbara, sai ka ci gaba da addu'o'in. Suna nan da yawa. In mun je hajji za mu ɗan buɗe waɗansu kaɗan ko guda uku masu sauƙi. Amma sai mutum, don kowane position, kowane kusurwa akwai addu'o'i da ake yi. Amma in mutum bai iya ba, saboda addinin Musulunci ba wahala, sai mutum ya karanta kawai rabbana atina, Allah ka bani rabona a duniya da lahira, kuma Allah ka kare ni daga azaban wuta. Wannan shine mutum sai ya karanta da wannan, sai ya yi wannan dawafi. Idan ya yi, idan kuma mutum na dawafi, a ka'idan dawafi ba a yi ana hutawa, kuma ba a yi ana waya, kuma ba a yi ana soyayya, kuma ba a yin dawafi ana yi sai kuma a koma da baya a yi ribas. A'a, bakwai ake tafiya, ana tafiya ana kewayawa. Idan akwai hold sosai kaɗan buɗa, idan babu cunkoso matso kusa da jikin ɗakin Ka'aba. In za ka yi ɗawafin nan da nan za ka gama. Amma idan akwai cunkoso to ɗan buɗa kaɗan ka yi. Wannan wajen dutsen da Annabi Adamu ya sauko daga shi daga aljanna, wannan da ake sumban nan, ake sumbata, inda ake kamar ɗan ƙoƙo, za ka ga mutane ana kokawa, akwai askar a wurin za ka.